Lokacin da na yunƙuro zan ɗauki mataki, sai ki katse. Hajiya, ba na son albarkar daji.
Wato Alhaji, na rasa abin da yake damun yaron. Duk abin da ake masa baya ji. Shi ne ɗan zuƙe-zuƙen nan, ɗan shaye-shayen nan, ɗan kuɗakuɗan nan na zamani. To me ya kawo haka ne?
Ni na san abin da ya kawo haka. Saka mishi komai da aka yi. So yanda ake sa mukulli a rufe ɗaki, haka zan rufe komai abin da yake shiga. Wanda bai ji wani ba ya ji ba.
To, shi kenan, ba zan ce a'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Ya, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa, yau sannu.
Yawwa.
Ya ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Lafiya lau.
Ya ka zo daidai kan gaba. Al'amarin yaron nan ya fara isa ta. Na fara tunanin ko in sa bindiga ne ni in harbe shi da kaina, kowa ya huta. Yaron nan baya jin magana ko musulmi. Sai nake ganin ba fa laifin kowa ba ne. Laifina ne da kuma laifin uwarshi. Domin duk lokacin da na yi yunƙuro zan yi magana, sai ta ce min a'a. To gaskiya na kai gaci.
Alhaji, abin da zan baka shawara shine zancen ɗaukan bindiga ka harbe shi ba da taso ba. Shi ɗan yanzu da kake ganin sa sai da addu'a. Idan kuma ka ce ba za ka yi addu'an nan ba, za ka ringa masa mugunyan baki, to zai ƙara ninka abin da yake fiye da na da. Yara ne na zamani yanzu, ka haife su ne amma ba ka haifa halinsu ba. Illa a ci gaba da masa addu'a, ni ma zan ci gaba da yi masa addu'a. Shin ma yanzu ina shi Awwal da Khadija?
Suna makaranta.
Ba komai. Ka ci gaba da masa addu'a. Sallolin da guda biyar idan ka yi, ka dinga yi masa addu'a, ke ma ki dinga yi masa. Kuma ni ma zan ci gaba da yi masa addu'a. Akwai wani malami maƙoci na, idan yi addu'a inda ka san yankan wuƙa, Ubangiji Allah yana ansawa. Insha Allah ni ma zan taimaka da haka. Kuma ka dinga haƙuri.
So nake ka gaya mun ina ka je ka kwana. Ga ɗan uwanka nan kasa bacci.
Na je wurin saukar karatun da aka yi a masallacin Malam Yahaya, kuma ban samu damar dawowa da wuri ba. Na zo me na ga bai kamata in muku nokin ba, shine ne wa mai gadi ya buɗe mun na kwanta a ciki.
Wani Malam Yahaya? Tun sallar isha muna tare da Malam Yahaya har 9:30.
A ai ba Malam Yahaya wannan ba, Malam Yahaya na tsallake.
To kai ka ji, Allah sa gaskiya ne. Kai ma ka dinga koyi da shi wajen saukar karatu.
Na jinki.
Umma, ki gaya mishi ba abin da ya shiga.
To yanzu gani ga kin ma ba za ki gaya ba sai an shiga tsakiya. Menene faɗi?
Na masa.
Dadi, ƙawata ce ake wa biki.
To.
To kaji.
To shikenan. Zan ba ki da zan ta baki.
Ba za ka faɗa min saƙon faɗa ta gaya mun faɗa maka ba?
Abba, wallahi aljihuna ne babu ko sisi.
To, je mota ka ansa.
Abba, ni ma ina ɗan son wani abu.
Kai ma biyo ni ka ansa.
Komai yan magana sai kun sa baki.
Shi ne zan mata.
Idan labarin ma Allah ana magana, manya suna magana kina sa mutane baki. Dan bubbuge gidan Allah.
Karkiwa ba za ka daka. Ƙarya kake yi. Me ce maka da ta faɗi gaskiya? Sai duka, to baka isa ba dai a gidan nan ba.
To ita wannan yarinya
Dan Allah ɗaure maka gindi, to baka saka da ke ta wurin faɗa ba ko kuma karki sai na rama mata.
To ita gani take sa ni sa ta ne.
To ai gaskiya ta faɗa ko kai baka son a gaya ma gaskiya.
Kawai kullum yarinya ana barin yarinya tana rena mutane kan me?
To shi kenan, zuwa Tashi mu tafi. Ki taɓa ki magani da shi.
Ke. Na su momi.
Ba ta.
Sun je ina?
Sun tafi asibiti.
Ke kaɗai kika san inda makullin safe ɗin Alhaji yake. A ina nufin inda kuɗin sa suke yake aje. Tashi ki ɗauko mu.
Ban san inda ya ajiye ba.
Tashi ki ɗauko mu.
Ban san ina ya ajiye ba.
Za ki ɗauko mu ko kuma sai na miki dukan tsiya ne?
Ban san inda ya ajiye ba.
Ɗauko mu.
Ban san ina ya ajiye ba.
Ko ba kya ji ne?
Ban san ina ya ajiye ba.
Ba ki ɗauko mu ba, ina kin bar waya ki na sa mana shan kuɗin.
Kana nufin ka ce mun ka duba ko ina ba gan shi ba?
Wallahi Abba, ba inda ban duba ba, amma ban same shi ba.
Har masallacin da ya ce yana zuwa?
Har masallacin na duba, ba wani labarinsa. Gashi kuma wayoyinsa duka a kulle suke.
Daga gidan uban wa kake? Daga ina kake?
Daga masallacin nan da aka shi da.
Ungo. Sauka daga kafar bene ko saman bishiya?
Saukan karatu.
Makaracin banza, makaracin wofi. Kaninka ya je baka wajen, ba su ma ga alamun ƙiyarka ba. Kai, wani spelling kake yi? Me ka sha?
Me ka sha? Ba abin da na sha.
Abba. Abba. Abba.
Alhaji, Abba, lafiya? Alhaji, me ya faru? Alhaji, me ya faru? Me ya faru? Abba. Ka gani ko? Shi ke hankalinka ya kwanta.
Umma. Abba. Abba.
Kai, Kai, ina za ka?
Ina za ka je ya?
Ka ga halin da mahaifinka yake ciki ba, ina za ka je?
Zan koma ne kawai.
Za ka tafi ka ce? To shi ke na je ka, ka kyauta.
Sai an jima.
Abba.
Sannu Alhaji, Alhaji ka dinga haƙuri Alhaji. Sannu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Allah ka shirya.
Kwana wajen kwana 7. Kin ce da ni kwana 7. Yau ga sati 2 kenan. Har yanzu baki dawo ba. Ni kadai nake kwana a gidan nan. Daga ni sai 'yan yaran nan muke kwanciya. Ke ko tunanin yaran ma ba kya yi?
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kawo barka ne.
Lafiya lau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wallahi baba Abba ne ya waɗi.
Ya waɗi? Ba dai mutuwa ya ba ko?
Eh, waɗuwa dai yayi.
To zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Allah ya sauke.
Hajiya, alhamdulillah. Kin ga jikin nasa, alhamdulillah, ya ɗan samu sauƙi ba. So abin da ya fi, duk abin da aka san zai dinga ɓata mai rai, a dinga ƙoƙarin kau da shi, ana ɓoye shi ba.
Za a kiyaye.
Alhaji, ka gan azin duk wanda ya kai irin shekarun ku dole ba sa rabuwa da jininsu ya tafi ya ɗan hau ya sama ba. To ka dinga kiyayewa saboda hawan jinin nan yana iya kawo cututtuka da dama. Irin su ga su nan dai su sugar, su kidney problems, you know, da sauransu. Amma in dai yana kiyayewa, Allah da Allah zai kiyaye.
To shi kenan.
So Alhaji, Allah ya ƙara lafiya.
To amin likita, mun gode.
Ba komai, Allah ya ƙara lafiya. Ba komai, sai a kula da magungunansa.
To shi kenan, ba damuwa.
Na gode.
To an gode, ka gaida gida.
Sannu Alhaji.
Sannu.
Sannu, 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 sannu Alhaji.
Ina Sadiq yake?
Sadiq a tun jiya ma bai kwana a gida ba.
Mahaifin nasa bai da lafiya?
Wallahi.
Ya fita ya je kwana a wani wajen saboda sakare ne shi bai san abin da yake ba.
Ai lokacin da abban ma ya faɗi yana kallon Fefala, amma ya kama hanyar shi ya tafiya shi, ana kiran shi daidai ya fita.
Yana kallo?
Kaɗan fa da aikin wannan yaron. Shi ya ɗora masa fa wannan ciwon. Shi ya ɗora masa.
Je ka ka duba masa.
To.
Sana Alhaji.
Allah ya shirye shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga shi nan na gan shi zai zo.
Ba sami shi ko?
Ai, na same shi. Abba, ga shi nan zuwa.
Kai, me haka? Sadiq? Me haka? Lafiyar ka kalau? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, lafiyar ka kalau? Daga ina kake? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai, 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 kai.
La alaihi wasallam. Mahaifin naka zaka danne?
Abba gani. A ce wannan yaron ya gaya ma ce kana yi ba.
Ba baki ne mishi.
Alhaji, kar ka ƙarasa, Alhaji, kar ka ƙarasa.
Abba, dan Allah.
Abba.
Ya haƙuri Alhaji, kar ka ƙarasa. Ya haƙuri Alhaji.
Sai ya zo yana wa kanin shi wanki.
Wai menene? Ya sai wani biye biye kuke mutane Allah.
Ba ka san abin da kai ba? Na ce ba ka san abin da kai ba?
Kyau, yayi kyau.
Wannan ba mahaifinka ba ne.
Yayi kyau.
Ba ka ganin halin da yake ciki. Ba za ka tausaya masa ba.
Kuma ba sai kamar ni.
Na mare ka. Na mare ka nace.
Kai ko.
Ko rama za ka yi?
Kai. Allah muka da kai.
Mara kunya.
Allah sai na mara shi mutunci. Su ku da rena hankali kawai. Ba ka da hankali ba.
Kai, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
Sadiq.
Idan ya fito, ina ba hajiya, idan ya fito ka kashe shi. In ba ka ƙauna Allah kashe shi. Mara mutunci. Da na ɗauke ka mai hankali, mai tunani kuma da tsatse, ashe ka lalace saboda bin ƴan iska da kake yi.
Ina Awali yake?
Abba, ga nan.
Awali, ka riƙe ƙannenka.
In Allah ya yarda, Abba.
Ka bi mahaifiyarka sau da ƙafa.
In Allah ya yarda.
Awali, duk mu'amalar za ku yi da mutane, ka yi gaskiya.
Insha Allah, Abba.
In an baka ka kwatanta riƙewa.
In Allah ya yarda.
In ka yi alkawari, ka yi ƙoƙarin cika.
To, Abba.
Allah ya maka albarka.
Amin, Abba.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Ka mun gafara. Amma na ke mun gafara.
Abba, ka daina faɗa wannan maganar.
La ilaha illallah.
Abba, ka daina faɗa wannan maganar.
Ka bar faɗa wannan magana don Allah, ka kare mai zuciya Alhaji. Allah zai tashi ka faɗa ka.
Illallah. Muhammadu Rasulullah.
Abba.
La ilaha illallah Muhammadu
Abba.
Saboda a lokacin da muka yi magana da shi yana cewa jibi jibin nan zai biya mu kuɗin mu je mu bayar.
Ka ga dai cuta. Cuta. Wallahi kai wasa. Bawan Allah nan. Kawai sai ji ne iyalin. A cikin yaran nan wanne ne saurayin ƙanwata ka?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Suddenly kenan. So ani ban san haka kike da kwanya kamar haka ba. Ganin haka ne na ga ya kamata a ce mun haɗa wani deal ne da ke wanda ya kamata a ce mun yi shi, wanda idan muka yi shi na san Allah da ke za mu samu rabauta. Wato ina nufin za mu fita daga talaucin da yake damu mu. Ko ya ke gani?
Wonderful kenan. Shi yasa tun jiya da na ganka ka ƙara birge ni. Saboda kai ma na ga ƙwaro ne ta fannin shan ƙwayoyin manyan gayis. A shirye nike da in maka duk abin da ka umarce ni. A course na daɗe ban riƙe manyan kuɗaɗe ba. Tun a lokacin da na kashe ma wani gaye na aika ubangidansa lahira. Lokacin na rabona da in kama kuɗaɗe dai manya in san da na ci bulus.
Okay. So yanzu ina muka dosa?
Inda za mu je yanzu, kawai mu wuce wurin mu je Shoprite.
Kin ga wancan gate ɗin gidan da nake yake gani? Shine gidan namu. Ina so in kin tashi zuwa ki je musu kamar yadda ne muke bayani a baya. Saboda kada ki je da kayanki. Ko da ki a yana da kyau ki je da kayan naki. Amma ya zama dole ki yi haƙuri da duk abin da ke gani kuma ki bi ta ki yi taka tsantsan. Ba na so mu samu matsala.
I am very serious, ba matsala, kuma insha Allah zan bi duk dokokin da ka shanya mini saboda in ga mun ci burin.
Excuse me. You have to be careful saboda na ga duk kalma da ki kai sai kin haɗa da turanci, kuma ba na so mu je a rakoki ko a samu matsala. Wani in baki manta ba na taɓa gaya miki ina da ƙanne Awal da Khadija. Ya zama dole ki kula da su. Kin gane? Saboda kin san irin wannan abubuwan ya zama dole mutum ya taka tsantsan.
Sorry, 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 wadda no problem. A nan gaba ba zan ƙara ba. Yanzu ma saboda kai ne shi yasa nake turanci, amma insha Allah idan har na shiga cikin gida duk dokokin da ka shanya min zan bi su saboda in ga mun ƙwace abin da kake nufi.
Ok, ba matsala, yanzu za mu yi tafiya kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yaya?
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Zauna mana ga guri. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ce ku dai lafiya, sannu da zuwa. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Wa
Lafiya ba lafiya ba.
To.
Hajiya, hankali na a tashe yake. Saboda yaron nan ya je gida ya same ni da barandami da gariyo, ya ce shi lallai ne sai ya zamanto cewa an zo an raba gado an bayi nasa rabon. Idan ba haka ba zai kashe ni, ya kashe ki, ya kashe sauran 'yan uwansa. To shi yasa na ga cewa abin da ya fi kawai zan ɗauko komai da komai naku a je kotu, alƙali ya raba kowa, kowa ya ɗauki nasa kasa.
Shi kenan ya fi sauƙi.
Shine kawai kwanciyar hankali na.
Haka ya ce?
Haka ya ce.
Kai.
Ina Awal da Khadija?
Salamu alaikum.
Ka dawo?
Eh wallahi mama. Awo, barka zuwa.
Barka.
Ina wuni?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
A lafiya lau. Ai yanzu nake tambaye ka wajen ummu.
Wallahi makaranta na je shi ne yanzu na dawo.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Kuma Awal a kiyaye.
In Allah ya yarda.
A ci gaba da yin karatu.
In Allah ya yarda.
Kana ji ko?
A ci gaba da karatu.
Insha Allah ya Amin, sauka lafiya.
Kada a dinga shashanci. Allah ya tallafa. Allah ya taimaka.
Na gode. Amin.
Allah ya shi albarka. Allah ya shi albarka.
To yaya. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na san a gaggauce kike da ki ji abin da yake bakina yake, wato ina nufin yake cikin raina ko?
Wadaf kenan. A shirye nake da in ɗau duk abin da ka faɗa mini, kuma ka gaggauta gaya mini magana da kake so ka gaya mini. Sunana kenan immediately. A shirye nake da in maka duk abin da kake so ka faɗa kawai.
Solely ina so in aike ki gidanmu. Za ki je ki min wani aiki. Idan kin tashi zuwa gidan, ina so ki je a matsayin ki na marainiya, inda za su tausaya miki. Ke kuma ki musu makirci irin naku na mata.
Ina jin ka.
Haka kuma ki gaggauta yi musu abin da ke gaje ki. Solely wannan shine shafi na farko da muka fara budewa a cikin abin da ya kamata mu yi. Sannan kuma ina so daga baya za mu samu cin nasara. Daga nan kuma sai mu samu cikar burin. Ina so ki je ga cikin gidan ki kashe mahaifiyata.
Mom ɗinka? A gaskiya ba zan iya kashe mahaifiyarka ba.
Ashe dama kurin da kike na banza ne. Ashe dama kurin ki da kike kina shan ƙwaya kina mai, ashe iyakacin ki shan ƙwaya ke baki ma cika takadiriya ba kenan. To dan na ce ki kashe ta, mahaifiyar ki ce? Eh? Mahaifiyata ce, ni ta haifa, kuma dan ta kashe ni ne asara, kuma ni ba wata asara ba ce a gare ni. Kuɗi nake nema, dan na ga zan mene dan na samu kuɗi zan kashe mahaifiyata.
Shikenan. Hakan ka zaɓa. Mamar ka ce ba mamata ba. Amma ni kawai abin da ya sa na ce ba zan iya ba, ba wai ina tsoro ba ne ko kuma wani abu. A'a, zan iya aikata fiye da abin da kake tsammani. Kawai tausayi ne. Tausayin ta nake ji, amma da yake ka ce a kashe mahaifiyarka, abin da ya shafe ni, mamar ka ce ba tawa ba. Shikenan, abin da ka zaɓan ma kanka, dole ne ta koma lahira. Wannan ba da jimawa ba, insha Allah sai mun samu nasara akan abin da kake nema.
Ke to da ake zauna. Sorry. Ya guri.
Mom, kin san me?
Ina jin ki.
A makaranta ne. Wata ce wai ita wai a ajin wai ita wai dan tana tsafta, ni bata san na fi ta tsafta ba, wai an irin malamai sun zo wai a gane waye mai tsafta a makaranta da mai ƙoƙari.
To.
Wai kawai ta tafi ashe a bayan baya ma duk ya yage. Nan a bayan ma ya mata yawa.
Ita ma gaya miki tsafta?
Kawai dai aka yi to in aka bani na ci.
Yes, waye? Shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi ne.
Lafiya ƙalau. Daga ina? Daga nan wannan fuskan ni ban san ta ba.
Sunana Asma'u. Sunan babana Ahmad, an haife ni a garin Jos ne.
Asma'u, ki yi haƙuri, duk abin da ya faru. Insha Allah nan gidan za a taimaka miki, babu wani matsala. Saboda haka za a ɗauki ki kamar ɗiyan nan gidan. Kin ji? Ko ba haka ba, Umma?
Haka ne. To, ku tashi ku shiga ciki.
Na gode Umma, Allah ya saka da.
Kar ki damu. Nan gidan kamar kina cikin gidan ku ne, kuma zan riƙe ki tamkar ni na haife ki, kin ji ko? Ki ta ɗaki ta yi wanka ta ci abinci, kin ji ko? Kar ki damu.
Salamu alaikum.
Wallahi in ba da musulunci ba, ba dan darajar musulunci ba, in ba zan ce miki ba, saboda musulunci zan ce miki amin wa alaikum salam. Haka muka yi da ke? Kin tafi kin ban da yara, in sun yi fitsarin kwance ni zan wanke, idan sun yi kashi ni zan musu tsarki. Kin je kin zaman ki ne miki waya, na gaya miki cewa Alhaji Allah ya mai rasuwa, kuma kin ji. Amma maimakon ki zo yau kwanansa 20 da rasuwa, sai yanzu kika ɗauko jiki kika zo kin gama biyan buƙatar kin gama komai da komai.
Allah sarki, waya ce ta faɗi.
To idan waya ta faɗi ba akwai lambar ba, kin riƙe ta aka ba, kuma kin ba ƴan uwanki.
Ba za ki karɓa hannun wajen ɗan uwan naki ki bugo min ba? Ya ce ga dalilin da ya hana ki zuwa dawowa ba?
Ka yi haƙuri.
Sati nawa kika ɗauka? Ba sati ɗaya kika ce da ni ba? Yau watan ki biyu ba. Shiga da kayan.
Yau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maimuna. Sannu da zuwa. Sannu sannu sannu, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? An bar wasu lafiya?
Lafiya kan. Allah ya cika.
Amin amin. Alhaji kwana ya ƙara, to me za a ce ni sai haƙuri. To me za a ce? Ki haƙuri, ki daina kukan. A da ita ce komai.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya haƙuri.
Ina gajiya da godiya. Gidan Malam Yusuf ce? Sannu. Ai sun zo mun gaisuwa. Sai sun zo mun gaisuwa. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Saka da alkhairi. Allah ba da lada.
Amin.
Hello? Eh, na gama komai da komai, sauran iris ko kaɗan da in gama. Amma kai ma kamar da kira na ba irin wannan lokaci ne za su iya gane ni.
Asma'u. Na cika je da wannan tsofan daren haka.
Ciki na yake min ciwo, kin san abincin birnin ne, mu ɗan kawai ba mu saba ba sai ta mana zawo.
Awal. Ashe ka dawo?
Wallahi na dawo.
Ai na je can falon ban ga.
Mun je can falon ne ba.
Kai.
Ina yi.
Lafiya lau. Sannun ku kuna ta hutawa. Bismillahirrahmanirrahim.
Wai waye abincin nan ba daɗi.
Ba Awwal. Ka dai faɗa kawai da son ranka ne. Ka ci wannan abincin ko bai daɗi ba? Wannan abinci da aka yi shi ko a restaurant ma sai haka?
Kin ji wa Umma, tun ɗazu da yake cin abincin nan bai yi magana ba wai sai yau. Sai da ya gama ci ya ƙoshi sannan wai abinci bai yi daɗi ba.
Ai ke ma mama kin faɗa. Ya faɗa ne haka kawai saboda a ce ban iya ba. To, mama ta ce na iya abinci bayan da za ka yi gani. Kuma na tabbata abincin nan da kake ci santi ne kake ta yi.
To a ce haka ai har a ba su ya ci koshi ko? To ba ya aiki ba yayan ku ne.
Kin ga gaskiya an gaya miki ma gaskiya girkin nan fa yi daɗi.
A gaban ku ne faɗin wannan magana? Saboda rashin kunya? To bari tashi ba ku guri.
Mama, kai mama.
A ba mama.
A'a, ku zama.
Umma, ki zauna ki.
A'a, ku zama ku ne.
Shikenan yaya Awwal da Asma'u sun zama masoyan juna. Allah ya tsare ku daga sharrin mahasada.
Kin ji ki da wata magana ke kuma. Me ya kawo wannan magana shi kuma?
Oke, baki san maganar da na miki ba.
A'a, ni ban sani ba, ni ba komai tsakanina da shi, ni yayana ne.
Yayi kyau. Kin zo kin yi kwanciyanki akan kujera, kin miƙe kafafuwa, ba ruwanki da mutuwar mama da ta yi. Ba wani labari, ba wani komai, kin zo kin ɗauki waya ke ga Isu Samuel kin sa kin zo kin zauna.
Ke da Allah dakata malama. Uwarki ta mutu uwata ta mutu ko kuma da ubanki ya mutu ubana ya mutu. Kika ki shiga taitayi na ga kwana bin nan kina so ki shiga min rai. Dama na gaya miki dama tabarman bakuwa na shimfiɗa mu. Kuma idan har baki shiga taitayinki ba sai na ci ubanki a gidan nan. Kin gani na yanzu? Dan baki shiga hankalinki ba ko wobin lahalizin Allah sai na kakkarya ki, sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan. Ki shiga hankalinki, ni ba tsariki bace.
Uban kuturu yayi kaɗan. Kin ji ni ko?
To yau ko zaki ci ubanki a gidan nan saboda sai na nuna miki ni babbar yar bariki ce. Ki mutu.
Kika ji mun ciwo ko?
A na yanki.
Kika ji mun ciwo ko?
Na ce zaki iya ramawa ne har yayin na ke shigo.
Girman Ubangiji sai na nuna miki cewa ni ba irin
To me yake tsaya kina kallo na? Na rantsi da Allah idan ka ci gaba da mini irin wa'annan maganin ko na rantsi da Allah sai na kashe ki a wurin, idan na kashe ki kuma na kashe kansa. Yayin nan kuma yana zuwa zan tura ki a kai shi. Tafi can. Ni kada in yi rayuwa na. Wallahi tallahi ki daina mini irin wannan magana, idan ba haka bai zan kwakwada ki da mari. Iska. Da san mutuncin mutane.
Assalamu alaikum. Ah, me nake gani ne?
Abin da Suka ganin maka.
Wai lafiya ne?
Abin da idanuwa.
Yanzu abin da ke mana shine kin saka mana kenan. Abin da ya kaki cikin gidan nan kenan.
Kwarai, na riga kuma na samu.
Kawo katto. Ne kika yanka?
In kashe ka, in kashe kanwaka, na kashe banza.
Dama abin da yake saka mana da shi kenan. Abin da ya kaki wannan gidan kenan.
Wallahi na riga na shigo gidan nan. Ko kuma sai na ci ubanku ɗai bayan ɗai, matsiyata in iska. Ba zan kwanta ba, dole ne sai na kwanta.
Ki wani irin wulaƙanci ne wannan? Ko baki san ciwon dare yayi bane? Tashi mu je mu kwanta.
Ba zan kwanta ba. Dole ne sai na kwanta. Dole ne sai na kwanta, ba zan kwanta ba, ka je kai duk abin da za ka yi.
Ke nake ga wannan magana?
An gaya maka ba zan kwanta ba. Dole ne sai na kwanta. Babu tilas a cikin wannan al'amari.
Ke, Allah tashi mu je mu kwanta da Allah.
Ba zan kwanta ba, dole ne sai na kwanta, ka ƙyale ni, ba zan kwanta ba.
Ke ni kike ga wannan abin nan ina matsayin mijinki ne zaki ga wannan magana ke yake jefe da abin kullum?
An gaya maka tsoron ka nake, ba zan kwanta ba, sai ka je kai duk abin da za ka yi.
Baki san cewa ni a matsayin mijinki nake bane?
Miji a haka ba zan kwanta ba. Ai ba aure na ba kake. Zaman dadaro muke da kai, don haka babu tilas a cikin wannan al'amari. Wanda suke zama aure maya suka kare, balantana ni da kai. Babu tilas, ba zan kwanta ba, ka je kai duk abin da za ka yi.
Ke ne zaman dadaro ne? Baki san a ta dalilin zaman dadaro kika miƙe kafa ba?
Oho, ni dai na gaya maka ba zan kwanta ba. Ba zan kwanta ba. Ba zan kwanta ba. Ji shi da Allah, ba ki tashi je mu sai ka ce mijina ma ba zai takura mini balantana kai. Ni na gaji ma da bariki.
Sai da ina abinci na.
Ban dafa ba.
Baki dafa ba? To wannan ina ka samu shi?
Ina kaɗai na dafa, ban sa da rabon ka.
Wai me sa kwana biyu jikin bikin canza mun ne sai haɗe mu ne kike, me ya faru ne?
Duk kwanaki baka san abin da ka ba sai yanzu.
Eh, yanzu ma yunwa ce ta sani na gani.
Na tambaye ka kuɗaɗe. Ka tsaya kana min wasa da hankali kamar ka ɗauke ni 'yar ƙarama 'yar bariki.
Jimana. Ba wai na ɗauke ki kamar yar bariki ba ne, kin gane? Ba wai ke akan kuɗi kike wani abu nan?
Kwarai, saboda na gani kamar ka raina mini hankali. Kwanakin nan duk ina biye da kai ka bani kuɗaɗen nan saboda ina so in yi business da su. Amma gaba ɗaya ka gani kamar wasa nake maka.
To kuɗin na waye? Na baban waye?
To, waye je ɗauko takardu? Waye sata? Waye shiga da fita? Me yasa kai baka je ba?
Yanzu ya Allah jimana, enough da Allah. Nawa kike buƙata?
Miliyan 2 takal.
Me?
Miliyan 2.
Na laifin ki ce irin 500, 700, 300,000. Na ga ke mace ce, baki damu da kuɗi ba, bai kamata baki 2 million naira ki je ki wasting ɗinta a banza a wofi ba.
Na ce ma business zan yi.
Gaskiya ki ɗanyo ƙasa ƙasa.
Zan maka sausauci. Za ka bani miliyan 1.
Zan baki 1 million naira. Ita ma ba cash zan miki ba, zan baki ne in check. After 5 months zan baki 1 million naira. Ba ki bi na, ba na binki. Kin yadda?
Sai da ka birge ni wallahi. Haka nake so.
Ina abincin?
Bari in baka saboda
Ki zuba mun na shine zan zage in cin koshi, amma kina ba abinci wannan guntun, ni ki bani zabtar abinci. Ni namiji ne kuma mace ce, mace ce.
To ba zan zuba.
Na saba ɗiba cika cokali.
Idan ka yadda zan baka a baki.
Gaskiya ni ban yadda ba.
To shi ke. Za ka kwana da yunwa a gidan nan kuwa. Cikin ka konawa.
Big guy.
Usi.
Guy,
Fine.
ya yau?
Lafiya ƙalau.
Ce ashe ke ma kina shigowa wurin su ba kira
Wallahi ba ya shigo ba. Ai ni ma ban taɓa tsammanin zan ganka ba.
ni gaskiya. Ni ma shi wannan da wannan kayan wannan da ne mai na ya kare ne cikin wurin da zan duba nan ko ya zan samu.
Lallai haka ne, jin daɗi.
Daɗi, to Allah sa mu samu je mu ga yarinya.
Amin.
Ni ban tambaye ki ba ma ne. Suddenly ba tana nan, ba na ganin ta wallahi.
Eh, of course. Na ganta ranar ita da wani alaji. Ya ne tare da bakin Shoprite.
Kai. Yasa in na ko wayanta na kira ko irin ma haɗa ko a wani waje ba na samun ta.
Usi kenan. Tana nan. Ka ganta ta ƙara kyau.
Kai.
Ta wani canja. Jin daɗi ya mata yawa in gaya maka. Har Dallas da ka sani, na gani ya cire ya bata.
Kai. Gaskiya ne. Allah sa dai ta mu samu ya shiga inuwa tukunna.
Amin ya rabbi.
Amma zan duba musu sai me ya jima da shigowa ba.
Yanzu ka shigo ne? Ni ma dai yanzu na shigo dai. I was about to check the things I need for.
Gurin zo ma da gurin masu.
Okay, we'll meet inside. Thank you, take care.
Baby, har yanzu fa baka bani kuɗaɗen nan ba da ka gaya.
Queen.
Kullum sai ka ce za ka bani, za ka bani, ni fa na gaji.
Ke me yasa baki da wata magana sai ta kuɗi?
Kullum kika yi magana na ce zan baki, zan baki, zan baki, amma kullum ke magana.
Kaga, dakata dan Allah dan Annabi malam. Ya za a yi kullum ka ce za ka riƙa bani kuɗi kuma kana mini wasa da hankali? Ba na so ka daina mini haka, eh, ba na so. Kuɗi kuma sai an bani. Ya za a yi sai maka uban bauta kuma ba za ka bani hakkina ba? Gaskiya ba zai yi ba. Eh, sai an bani kuɗi na.
An ƙi a baki hakkin naki, me kike so ki?
Abin da zan yi kake so ka sani?
Eh.
Abin da zan yi kake so ka sani? To sirrin da muka yi da kai, wallahi sai na masa kowa sai ya ji, sai na ji na gaya ma 'yan sanda. Duk kullun kullun da muka yi, wallahi tallahi sai na baza kowa ya ji.
Ki da wannan abin zaki.
Shi zan yi.
To ke kike tunanin cewa in banda ke wawiya in kin kai 'yan sanda sai me? Baki san cewa ke ce a ciki ba?
Kai ne a ciki, kai ne a ciki, kai ta kaba ya kama ba ni ba.
Akwai kuɗi a hannuna. Zan ba su kuɗi su suke. Ko ba duka kuɗin da suke hannuna zan bayar ba.
Wa ya kashe uwar?
Ni na kashe.
A.
Kuma ke wa aka sa kashe?
Ai ni business ne, ni aiki ne aka bani, kuma dole in aikata. Da haka ni iyayena suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma kai ne a ciki ba ni ba.
Ji mana. Ba za a baki kuɗin baki abin da kika ga dama.
Haka kace? Haka kace? Za ka ga abin da zan maka.
Ana tunanin zan ƙara minti 3 a nan gurin saboda ka fi kowa sanin halina. Yanzu na tsaya a nan, minti na na ɗaya kenan, amma na uku ba zai cika ba, za ka neme ni ka rasa.
Salamu alaikum.
Wannan kalma ita na saba ji duk lokacin da zaka zo gurina. Amma na yi mamakin yadda ka zama mara alkawari, kasancewar kuma kai kake da buƙata da kuma kake buƙatar a biya maka. Ya kamata duk lokacin da kai zance ka zama mai cika alkawari. Ina saƙona?
Saƙon ka na taho maka da shi.
Ai in gani a ƙasa sai in yi magana aiki. Yaushe kake so a yi maka aikinka?
Aikina ina son sa nan da kwana 3.
Har gobe yaro ne kai, kuma kana da imani a cikin zuciya. Yaya mutumin da kake so ka halaka har shi ne za ka bar masa tsawon kwana ɗaya ɗaya har guda 3 ya ci gaba da rayuwa da shan iska da hutawa? Ok, amma ba damuwa, tunda haka kake buƙata, haka kake so. Ni iyakaci na dai in cika maka aikinka. Tunda haka ka zaɓa, zan cika maka aikinka ranar da kake buƙata. Ya so in hutawarsa tsawon kwana 3. Ina kuɗi na?
Na taho maka da su ba ga baki ɗaya ba ne. In na baka, in ka gama min aiki na, sai in cika maka sauransu.
Shikenan. Ina da magana ta ƙarshe da zan yi. Ko da wata ran idan wani ya baka aiki a kaina, ko ya saka ka aiki, ko ya sa ma aiki, kar ka saki ƙara zo mun da wani mutum in yi aiki. Tsautsayi wancan mutumin da ka zo da shi a mota, da Allah ya sa ka ƙara so da shi kusa da ni, idan ba da sai na halaka shi ba ka ce shege ne. Wannan shine last wanda zan yi maka. Kiyaye.
Yau zan ɓoye miki ba. Har ga Allah, wallahi ina son Suwaiba. Kawai dannewa nake a zuciya na ne, amma yanzu zan fito ƙoro-ƙoro na gaya miki Allah na saki.
Lallai Usi kenan. Ai in baka sani ba, ita ma tana son ka. Dan ran nan ma ni na ganta a bakin titi, nake ce mata ina za ta je, sai take ce min wai za ta je clubbing da wannan kuɗin dollars ɗin nan da wannan gayan ya bata. Sai nake ce mata to shikenan. To na san mata wannan hiran mu haɗu a wani supermarket ɗin. Amma something came up kawai shi yasa.
Ai ba, akwai wani deal da na saka ta ta a gidansu.
Deal kuma?
Eh, akwai deal da na sa ta.
Okay. Na tuna. Ai ta hallaka su.
Fantastic.
Come and see the way this guy is scattering dollars. Dollars. Do you know what we call dollars? Ta hallaka su. Ai komi an gama komi in gaya maka. Kai ka kwanta ka huta, babban yaro.
Ko da mun gama wannan, ko da ka gama abin nan, akwai wani party da nake so na haɗa ne, wanda gabaki ɗaya ko ina sai an ji labarin wannan party.
Oh, Usi, babban yaro. Oh yes, sai sa nake son babban yaro. Ka ci za mu yi su kukere, su azonto.
Yanzu kafin lokacin ma, Kafin lokacin ma ina ta neman contact da Teriji ne.
Gaskelewu. Ah, Teriji?
Eh.
Ka ce za mu jinja da swaga. Mu rawan skelewu ga Davido. Har zan kira Nicki Minaj ma da Wizkid, babban yaro.
Kin san dama friend ne, abokanai ne.
Ah, za mu sha casu.
Ni kadai nake ganin nake tasha da ne ba kana sha.
Wallahi kaga. I'm okay, na koshi.
Farfesun ne ma har ya ga yaro yana da ai.
Na koshi wallahi.
Za mu gwangwaje sosai a wajen.
Da labarin aikin ka an gama.
A yanzu maganar da muke da kai ma yanzu haka ba. Presently yanzu haka ina anguwan ma na ga zaman makoki ake yanzu.
Yanzu haka suna zaman makoki?
Eh.
Okay. To. Yanzu saura abin da ya rage ma kai. Ragowar cikon kuɗi na. In ka ga dama ka kawo mu. In ka ga dama kuma ka kawo mu. Amma idan baka kawo mun ba kuɗi na, nan da 'yan ƙanƙanin lokaci, to duk abin da ya same ka, kar ka yi mamaki, kuma kar ka ji haushi. Wannan ita ce wayar ƙarshe da na kira ka. Daga kanta ba zan ƙara ma waya ba. Ruwanka ne ka kawo kuɗin, ruwanka ka riƙe ka kawo.
Kai, zuba mana man.
Wallahi oga, babu mai.
Ba mai? To ya aka yi haka?
Wallahi man da muke da shi ya ƙare, kuma sauran motocin nan ba su iso ba, suna hanya ne.
Allah ya sauke.
Idan ba duk ranar da na ganka sai dai ajalin ka baka ce shege ne. Hey, wallahi ni ne ajalin ka ba idan ba ka ba shege ne. Kai ranar da zaka zo hannuna wallahi. In kana jin ka ci kuma ji ko? A'a. Ƙarya ne ɗan burau ba an je kere na yawo, zabo na yawo.
Ai Allah ne.
An san daga bayan gidan ku Allah kana wai kai ne. Ah, shege ne kai. Ga da ko. Wallahi ne kai. Ai ni ne da je ƙofar gidan ku a cikin nasu. Da wani suka kana gidan wata wata. Na cikin barin gwada ma.
To wannan bari suna cikin shi. To ya kai?
Ya ke normal wallahi. Wallahi aiki ne ga maza.
To fa.
To gurin ku. Saboda wannan karan saukaci ba irin ta ba. Muna mu irin na rashin hankali ne. Muna ku kuma na ƙwaƙwalwa ne. Yaron nan ne ya ci zarafi na wallahi. Ya riƙe mu wasu yan kuɗi. Yaron nan mai masu sunan shi?
Usi.
Usi. Ka san Usi wani yaro baki mai ɗan tara gashi.
Usi. Usi.
Da mai ɗan hanci yaro.
Ba ɗan kai gashi.
Da yaro ya sha wuya ya ci talauci, amma yanzu yaron ya ɗan murmure ya haɗa kai.
Usi. Shi ne mai sa wani ɗan abun wuya.
Shi!
Kamar kibiya.
Shi! To wannan yaron kawai abin da nake buƙata so ne ka kawo min shi. Shi ko kuma inda kake kawo min waya ka ce ga kuna tare da kai shi, ko kuma ka kawo min shi, ina so ne wallahi. Akwai kuɗi na kilo 2.5. Wallahi zan baka kilo 1.
Ni?
Wallahi.
Nawa?
Wallahi zan baka kilo 1.
An gama. Usi ranar Lahadi yana wanka a su. Ranar Asabar yana Minjibir Park. Sannan yakan zuwa Zuro shi an cin abinci. Usi, ai ko shekaran jiya ko jiya ne na gan shi da yamma wajen shan shayi, har ma na sha kofi ɗaya.
Ku da yake manyan anna ko kan san ka lissafa fasalin.
Jiya da yamma na gan shi da wasu biyas guda biyu ana.
Ya samu kuɗi shegen yaron, akwai kuɗi a jikinsa.
An gama, an gama. Zan kama da shi.
Allah.
Muna zaune za ka zo ka.
Na gode abokina.
Baba.
Sai na cika.
Yanzu nan fa.
Eh, na ai shege ne kai, na sani ai.
Sama.
Abokina.
Ya aka yi ne wasu kwana biyu saduwa ta yi wahala.
Abokina nake gawa ni friends ne ma sun mun yawa ne wallahi. Wannan ya turo saƙon sa kafin da ba wancan amsa, wannan ya zo haka haka ga duk gayan ma magana suke ba na kula su.
Ga mutane dole ne to wannan abun ba dole abokai waye da waye su yawa ba a ciki ba. Eh. Usi shikenan ga baki ɗaya saduwa ta yi wahala, komai da komai gashi mu ba wani labari yanzu.
Ha, to ai laifin ka ne, tun ba yau ba nake ce ba ka zo mu shiga business ɗin nan, ka zo mu business din da kai. Kai ka tafi can, ina ka tafi, ina ka tafi, ni ba sani ba.
Ai tun da muka yi magana da kai ta ƙarshe ga baki ɗaya ban ƙara ganin ka ba. Kullum na kira wayar ka busy, call waiting busy. Shekarun jiya ba kwana kai kana waya ba. Bayan na ganka da wasu abubuwa ka tafiya a gefen titi da sauran sa haka.
Wannan dai ina kaman dama ni wannan ina ga na magaji da ita, ina ga dama ina so zan ba mu wani ne, amma akwai wata waya a cikin mota na, na ɗauko ta kan saka layi na sai ka cire sim sai ka sa.
Dama gashi wannan Karota kullum gashi nan ga abubuwa da sauransu. Aka zo majalisa har kunya ciro ta nake yi a aljihun aka kira. Muna tare da ku. Ya magana tafiya UK ɗin nan ne? UK ka.
Kai har ka ji?
A to ai inda aka abun nan ai dole zan samu labari ai.
Tafiya UK ne yana nan wallahi, ashe har ka ji labari.
Na samu labari ai.
Ai
So nake ai a abun nan dina ai zuwa ko jaka ce na riƙe a abun nan.
Ai to ka gane ai tunda kai ne ai ka san ai.
Ya kamata a kula da mu fa, tare fa muka riƙa abun nan fa aka yi zaman eh Usi.
Ba damuwa dai, ina ga dai on 19 za mu tafi. On 19 ne tafiyan zai.
Wannan Wannan month.
Wannan month. On 19 yau dai, yau ba muna 10 ga wata ba. Yanzu sauran mu kwana 11.
Tafiya UK din ko?
Eh.
To ya za a yi, ya kamata dai mu ɗan riƙe wani abu ni ma ko jaka ce na biyo baya. Gan ko ba ka ba?
Kar ka damu Allah. Ko yanzu ka gani ba, yanzu gashi ne rana nake ci sha wallahi, gashi ne kuma lokaci sai ƙurewa ke waya magana Pepsi ne.
Ya haƙuri, ga su nan yanzu za su zo ai, yanzu za su suna bari ina zuwa.
Ya kamata a yi a sanar san mun zo tun ɗazu muna jiran su ba.
Ya haƙuri, yanzu za su zo. Nan ban nasu ma busy amma suna hanya ai. Wajen 30 minutes ai sun san yanzu muna ta jiran su ai. Kai haƙuri. Yanzu za su zo.
Kada su bata mana lokaci.
To ya ba ku labari.
Allah ko?
Ya ɗan sha abin nan da sauransu.
Gode da wannan abin da kai mu.
Za ka haɗa baki kenan aka kawo aka. To ya?
Ka manta lokacin da kake sharafinka, lokacin da ka ɗauki dukiyar ka bani, lokacin da ka saka na aiki. Yana gurin shi ma haka na saka shi aiki, shi ma don ya biya min buƙatar ta. Duk ba buƙatar ta biyan buƙatar zuci, kuma duk buƙatar. Abokina tanki na mu kullum mota, na mu kullum mota.
Ga tana, ga tana.